A Gamawa cikin ƙasar Katagum an yi wa wani mutum fashi. Masu fashin nan kuwa waɗansu Tubawa ne su biyar, a kan dawaki suke tafiya. Da suka tarar da mutumin nan a daji suka faɗa masa suka ƙwace masa kuɗi fan 2 da sile 3 da taguwoyi guda biyu. Suka yi masa rauni wuri uku, biyu a wuri ɗaya a haƙarƙari. Hakimin ƙasar ya bi sawunsu amma bai same su ba, domin su mahaya ne ƙwarai da gaske. In sun soma sukuwa da doki sukan yi misalin mil 40 tukuna su tsaya. Wataƙila waɗansunku sun san irin waɗannan mutane. Sa'ad da duk ka gansu kuwa, kowane ɗayansu yana da taguwa da gajeren wando, da mashi guda biyar, da wuƙar hannu da ta gindi, sa'an nan kuma da gariyo. A Misau ma kwanan nan a ƙasar Dagauda, irin ƙabilun nan dai na Tubawa suka sauka a gindin wata bishiya suna jiran mutane su zo su yi musu fashi. To sai aka je aka ba Tafida hakimin ƙasar labari. Ya je ya same su suka fara karo. Allah dai bai ba su sa'a ba. Suka hau dawakansu ba, aka same su a ƙasa, amma duk da haka sai maza ke iya isa kansu. Daga nan sai wani daga cikin yaran Tafida ya fusata, ya farwa ɗaya, ya kama shi da kokawa, sai sauran suka riƙa cewa soke shi da mashi. Kafin ya soki yaron nan aka kama shi aka ɗaure. Sa'an nan Tafida da kansa ya tashi da doki, ya nufi kama ɗaya daga cikinsu, sai ya jefi Tafida da mashi. Malam, aikin sauran mazan jiya. Yo, in gaya maka ka ji, ai kafin mashi ya iso kansa sai ya kakkarye. Ka ji maza fa. Aka tashi za a kama shi, sai ya sake fidda wani mashin, ya jefi wani mai guduma, shi kuwa ya tare ta da sanda. Aka dai fi ƙarfinsa, aka yi ta bugu, Tafida yana ƙoƙarin hana su, ina sun yi masa yawa. Kafin a ce ha, an kai Batube lahira tuni. Sauran kuwa aka kama su, aka zo da su Misau. Joji ya gode wa Tafida da gaske akan jarumtakarsa. Ranar 13 ga watan 12 1943 kuma, Tubawa suka sake kawo hari har kusa da birnin Azare, a wani gari ana ce masa Isawa. Ranar Juma'a ne kuwa, ran da kasuwar garin ke ci. Suka fa tsaya fafur nan, duk wanda ya wuce mai kaya sai su buge shi su ƙwace kayan. Har suka buge wani malami mai ‘yar godiya, suka sassoke shi da mashi. Aka shaida wa sarkin Isawa, ya yi shiri ya taso da rundunarsa shirin yaƙi sosai. A kafin su zo sai suka hangi ƙeyarsu sun hau dawakansu sun gudu. Bayan haka kuma sai suka sake yin wata ɓarnar a ƙasar Katagum, banda wadda muka baku labari. Ranar 6 ga watan Janairu 1944 suka kai hari a kasuwar Jakusko. Ga abin da suka karɓa: turkuɗi 24 da adila guda ta baƙar haja da riguna biyu da kuɗi fan 16 da zannuwa takwas da sauran tarkace da dama, kuma sun yi wa mai gaɗau rauni. Allah ya sawaƙe.